Ainihin muryan, tunda kaga studio zai wuce yanzu, so nake muryan ya fita zaƙwai zaƙwai.
Shi yasa kike mishi shayi?
Ai kuwa.
A lalle Gobinda ɗan gata ne.
So nake muryan ya fita zaƙwai zaƙwai in ya je studio ya yi ta ƙwararo su kawai.
Gaskiya to irin wannan bread da kike yi da kanki gaskiya yana bani mamaki.
To ya na iya? Kaga tun da dama aiki na abun da aka ɗauko ni kenan in yi, ba dole na mai da hankali a kai ba. Ni fa aiki na kenan.
Bar. Sannu da aiki.
Yawwa oga.
Ya gajiya?
Alhamdulillah wallahi.
Ya al'amura?
Muna ta fama.
Ana haɗa shayin ne?
Ai kuwa.
Kai, gaskiya kina burge ni. Kin san a duniya ina mugun son shayi.
Ai na sani, ni ko na sani kuwa.
Ai ina bala'in son shayi a rayuwata. Kai, kai, kai.
Wai shine yanzu Oga Oko yake tambaya na, wai Fati me kike? Na ce wallahi kaga mai gida na nake haɗa tea. Sai na ce au uban gida. Kada na ce mai gida, mutane su zaci irin mai gida. Yauwa, kaga Hausan ba isa na yi ba.
Bakin da bai ɓata an ce maye ne ko?
To haka ne gaskiya.
Gaskiya ne. Ki sa min suga ya ji fa, kin sa min suga ko?
Eh.
Ko da ke ai na san ki gwana ce wajen haɗa shayi.
Yauwa to ai ya dama na riga da na san yanayin. A'a, ka san abin da ladabi. Kada yau a yi sacking
ɗina. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Wai Oga Oko, kai ma za ka sha tea ɗin?
Gaskiya a haɗa mun wannan delicious haka ne ya wuce ni.
Duk wanda ya samu mace kamar ki gaskiya ya gode Allah.
Wallahi kuwa.
Ga kyau, ga ilimi, Ga hali mai kyau.
ga hali.
A'a, ban da
Ai ba kowa ake haɗawa abubuwa duka haka ba.
Kar yayi yawa.
Allah, ba kowa ake haɗa abubuwa duka ba.
Ban da siga. Oga Oko. Wai Za ka sha shi da madara ko kuwa a'a?
Charkwai maza kwai.
Ya zan sha da madara?
Kawai.
Charkwai maza kwai.
Fat za ka yi ƙiba kenan, kana son ƙiba. Ka san madara part of fat ne shi ma.
Ba kiɓa ake cewa ba, ƙiba.
Ai ko kuɗi za ka ban ba zan iya faɗa yadda ka faɗa.
Ƙiba ake cewa ba kiɓa ba.
Faɗa na ji?
Ƙiba.
Kiba.
Ƙiba.
Kiba.
Ƙi.
Ki.
Ba ki ba, ƙi.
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 Ƙiba.
Ƙiba.
Yauwa.
Na faɗa daidai, na yi ƙoƙari. Ai ko zan
Kai, gaskiya kin iya shayi fa.
Da gaske wai?
Wallahi kin iya shayi. Charkwaɗi.
To, abu ne da na daɗe ina yi tun wata na nawa da kai, aiki na kenan haɗa ma tea ko ai ko sabida kai ma dole na koyi haɗa tea.
Kai, ina son shayi sosai fa.
Haka ne?
Allah.
Oga Oko, kaga ga nan naka.
To.
Yawwa. To, ni ma bari in ainihin amfani da wannan damar na haɗa wa kaina.
Eh, ke ma ki haɗa wa kanki, ai shi ma Oga Oko, shi ma gashi nan na ga kin bashi kofin shi.
Tunda Yawwa, daman
Mu ai, Mu ai ta iya haɗa shayi Tima.
Sai ka ce a Misira? Gaskiya Tima.
Wallahi ta iya haɗa shayi.
Ya huta.
Wallahi.
Oga Oko.
Wallahi miji ya huta.
Shikenan, na gode.
Ka san akwai wata waƙa da na yi mai suna Gidan Wuya. Sai da tsabar shan shayi na. A cikin waƙar ita ma sai da na ce, "Za ku sha shayi, za ku sha shayi, za ku sha shayi."
Haba dai.
A nan ne ai sun kusa su yi fim ɗin ai. Ai a nan ne za mu, a nan ne a wannan za ku sha shayi, za ku sha shayin za a zuba masu su Sha'ibu Kumurci da suke addabar jama'ar gari. Da wannan za a zuba musu abu a shayi su sha duk su bugu. In sun bugu kaga sai mu gudu.
A lallai kuwa.
Kai, shayin yayi.
Shayi, shayi yayi ai. Shayi. Kaga har bread na mishi da kaina fa Oga Oko.
Ai abun ya bani mamaki.
Amma wato ko?
Amma fa, eh.
Wato da Allah zai sa. Ni yanzu kun san tunanin da na yi? Kawai al'ummar jihar Zamfara ne suka faɗo min a cikin zuciyata.
Allah sarki.
Kuma kullum ina kwana da tunanin al'ummar jihar Zamfara, ina tashi da tunaninsu, kasancewar halin da suke ciki. Duk da cewa wannan matsaloli ba jihar Zamfara ba ne kaɗai, abu ne da ya shafi duka ƙasa gaba ɗaya. So to amma muna iya cewa can shine yankin da abin ya fi ta'azzara a ta can haka.
To sai kuma muna cikin addu'o'i, muna cikin nafilfili, muna cikin salloli da roƙon Allah, malamai suna ta addu'o'i da sauransu a ƙasa Najeriya baki ɗaya. So to sai Allah Ta'ala ya amshi addu'ar mu a daidai wannan lokaci, ko in ce tun kwanakin baya Allah ya kawo mana wani haziƙin bawan Allah. Wanda wannan bawan Allah ana ce masa Dr. Alhaji Dauda Lawal Dare.
Ina jin labarin shi ba ƙarami ba.
Kana jin labarin Dr. Dauda Lawal Dare ko?
Ina ganin shi a YouTube.
Aha. To shi wannan bawan Allah wato wani irin mutum ne, wato mai tausayi, mai tausayi, mai sanin ya kamata, wato wanda yake shi rayuwarsa shi talakawa su ne a ransa.
Ina
Talakawa su ne a ransa. Shi dai kaga ba ɗan siyasa ba ne.
Ayya.
Ba siyasa yake yi ba, shi ɗan kasuwa ne. So bai taɓa ma wani tunanin wai bari ya wani abu na siyasa ba. So amma da ya fahimci irin matsaloli da 'yan jihar Zamfara suke ciki, so sai mutane suke ta kiraye-kiraye, ake ta kiraye-kiraye cewa ya kamata a ce a kira Dr. Alhaji Dauda Lawal Dare don ya zo ya zama gwamna a jihar Zamfara. Sai ya ce, Ya ce to ya ga shi ba ɗan siyasa ba ne.
Allah ya sa.
Me ya haɗin shi da siyasa? Shi da yake harkokinsa, yake duk abubuwansa, me zai samu a siyasa ma? Yana harkokinsa, yana da rufin asirinsa. So shine talakawan jihar Zamfara suka ce, ranka ya daɗe, abinda muka duba, mutane da yawa da suke mu'amala da kai sun daɗe da fahimtar cewa mutum ne kai mai hali mai kyau. To yadda kake da halin nan mai kyau a gefe, to ina ma a ce jagorancin jama'a kake? Wannan halin naka ai ya kamata a ce jagorantar mutane kake. So yanzu dai babban abin albishir a nan da murna da za mu yi wa Allah godiya, wannan bawan Allah ya daure, ya cize, ya amshi koken al'ummar mutanen al'ummar jihar Zamfara.
Allah ya bashi.
Kuma alhamdulillahi mutane an fito kwai da kwarkwata, babu gabar, yamma, kudu da arewa. Kowa yana so a ce yau Dauda Lawal Dare shine gwamnan jihar Zamfara. So babban abin da za mu ƙara yi wa Allah godiya shine da ya amince.
Allah ya amsa.
So muna yi wa Allah godiya da ya amince, sannan shi ma Dauda Lawal Dare muna mar godiya da ya amince. Bari in riƙa ina shan shayi na kare sanyi.
Ai ya fi kam.
To gaskiya dai yanzu in Allah da Dr. Dauda Lawal Dare shine gwamnan mu na gobe a jihar Zamfara insha Allah.
Allah ya sa haka.
Tima, me za ki ce akan mai gida Dr. Alhaji Dauda Lawal Dare?
To ai ni yanzu gaba ɗaya abun yana raba min hankali na kashi biyu. Ni to wato gashi ainihin a dalilin ka na fara ƙaunansa. Na ce eh, tunda ko mai dalilin wani ne dama. To kaga a dalilin ka na fara ƙaunansa, kuma gaskiya har kaman kullum dai ko yanda muke hira da kai ko da yaushe kake yawaita maganansa. To yanda nake ta mishi fata ɗin nan dai, Allah dai ya ƙara mishi ƙaunan talakawa, ya kuma ƙara mishi buɗi, sannan kuma ina mishi fatan alkhairi, sannan Allah ya biya masa buƙatunsa na alkhairi gaba ɗaya duniya da lahira.
To amin da haske annabi da Alƙur'ani. Sannan kai kanka mai girma Alhaji Abubakar Oko, ya kamata a ce ka tofa albarkacin bakinka a kan mai girma Dr. Alhaji Dauda Lawal Dare.
Oga Oko, ka san shi ne daman gawaye shi?
PhD Gamjin Gusau.
Nake san shi. Gobinda ne ya sa na san shi. Bayan ya sa na san shi kuma ya soka mini ƙaunarsa.
Eh, kake jin
Musamman mutumi ne mai son al'umma. Bayan yana son al'umma kuma na lura jama'ar mutanen Zamfara da kewaye gaba ɗaya kowa yana ƙaunar wannan bawan Allah.
Gaskiya.
Mu ma kanmu muna masa kyakkyawan fata, Ubangiji Allah ya bashi wannan matsayi.
Tunda gashi kai ma ba ɗan Zamfara bane, Oga Oko.
Wallahi, amma kuma ina jin Zamfarci.
To kai zuwa za ka yi can ka jefa mishi kuri'a ko kuwa?
A ke kawai duk yadda Allah ya ni samu zuwa Zamfara ina kaɗa mai ƙuri'a insha Allah wallahi, don wallahi in ya zamo gwamna ni na san wallahi ta warware mini, ta warware min wallahi, wallahi ta warware min da ni har mai gida na ɗin.
A'a, to ai ni baka san shawaran da nake so na baka ba da. To kaga tun da kai ba ɗan Zamfara ba kuma kana ƙaunan shi, kana ƙaunan ka gan shi akan wannan ƙaragar mulkin a 2023, sannan kuma baka da hanyar da zaka bi ka jefa mishi ƙuri'anka. Ka san wane shawara nake so in baka? Tunda kaga kana da Abokai wanda ake hulɗa, abokan arziki da 'yan uwa wurin, ka san menene?
A, sai
Sai ka ce musu a madadinka dan Allah ƙuri'ansu su mishi kyautan ƙuri'ansu a madadinka. Ko hakan bai yi ba?
Yayi.
Yawwa, to shi daman shawaran da nake so na baka kenan.
Yayi.
To, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ba ma Dr. Alhaji Dauda Lawal Dare PhD Gamjin Gusau a mulkin jihar Zamfara. A madadin Hajiya Tima tare da abokina Abubakar Oko, ni mai magana Sa'adu Ishaq Govinda nake yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ƙara rufa mana asiri baki ɗaya.
Amma sai dai na ji kayi wani magana, Oga Govinda.
Eh.
Hajiya Tima kace, baka ce kilinan ka dai ko mai haɗa ma shayi.
Kilina ta kuma ko mai haɗa min shayi.
Ba yanzu ba na yanzu da na gama haɗa ma tea ka sha ba kuma kake ce mun Hajiya.
Yau dai Ke ɗin nan, ke ɗin nan ai.
Yanzu ba gashi na wani tattara kwanukan ba. Kaga kilinan kenan, kilinan amma naka fa.
A kin fi ƙarfin kilina, matsayin ki ya huce na kilina a waje na.
Eh, kilinan ka. To uban gidana ne kai.
Yawwa, to dama dama.
Yar gida kuma ka zama kilinan ka.
Na to Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin don girma.